Tausayina, ki ji tausayina, la la la. Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la.
Alamin ya ake ne na ga ka fito a fusace.
Wallahi ka mis akwai damuwa ne sosai wallahi. Wanda yanzu ban ma san yadda zan yi ba, kaina ya kulle ne yadda ya kamata. Ka san yarinyar nan ba ta da uwa ba ta da uba. Kuma ni a matsayin kanin mahaifi. Ka gane ai. Kuma yanzu asibiti doctor suna buƙatar kuɗi kusan almost 40,000. Na rasa ma me zan yi ne ma a
Ka san ya kan alamin gaskiya akwai damuwa. Haka yanzu sun zo sun samu sun yi bakin ƙoƙarin su. Kuma yanzu gashi dai ciwon da an riga sun je sun samu an yi saving din wannan matsalar. To yanzu kuma suna buƙatar Allah ya ba su wannan kuɗaɗen.
Haka ne.
Haka wannan shawara ɗaya ce ke ganin ya kamata a ce mu samu mu yi ƙoƙari an bubbuga a gaya wajen mutane irin abokan mu haka mu samu mu ga me za mu iya samu a samu a saving din wannan case ɗin.
Ba damuwa, yanzu zan yi ƙoƙari zan je in samu doctor ɗin je in handling da shi ko me kenan.
To ka samu Allah ka faɗa mashi cewa Allah an ba mu time da Allah in so sai mu tare da Allah ya
Ba damuwa.
Hello, aunty? Hello? Hello, aunty? Na shiga uku, wayan ta ki shiga. Hello?
Bayan Allah lafiya kuwa?
Wallahi, wallahi mu baƙi ne, mun zo da yayyayata ne. Mun zo hanyar koma, za mu koma gida sai muka samu accident. Ta samu rauni sosai, na kawo ta asibiti. Likita ya ce ba zai taɓa ta ba, dole sai an ba da jini.
Am kin gane mu je a gwada in yayi din sai a sa kuma bai tare nake da abokina sai a sa nashi. Mu je ba mu Allah insha Allah. Mu je a gwada mu je ka mu je.
Na gode.
Allah bai nai.
A lafiya lau, lafiya lau. Ok, Sani shine wanda ta kawo?
Eh, shi ne ci.
Ok, to shikenan, bari sai mu auna ka magani in jinin naka yayi daidai da nata sai mu sa mata, saboda gaskiya tana buƙatar jinin da wuri. Sani, mai koma hannu da wuri.
To sa.
Mai gida, bismillah. Yawwa. Yawwa, kana iya zama nan mai gida. Ok, mu ga hannunka ko? Sani, swap ko? Ga swap nan ɗan mai mana. Sannu ko mai gida?
Ba mu.
Sannu ko? Yawwa, muna ganin haka ma zai ishe mu insha Allah. To a danne kada a
Okay.
Ok, to yanzu kana iya zuwa ka jira mu sai mun yi test ɗin jinin mun gani in ya zo daidai da nata sai mu kira ka insha Allah.
To shi kenan kai.
Fidda mana sauran kayan gaba ɗaya.
Kamata a ce mu yi sauri saboda kaga tana buƙatar jinin da wuri ko? Kana iya matsowa? Dan ba madara ya kwata. Jinin shi yayi daidai da nata. Abinda za a yi sai ka kira mana shi sai ya shigo insha Allah sai mu ɗibi jinin shi.
Okay, sir.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. Yawwa, mun gwada jinin naka, mun gani jinin naka ya zo daidai da nata. Insha Allah yanzu abin da ya kamata shine zaka kwanta sai mu ɗibi jinin naka saboda gaskiya tana buƙatar jinin da gaggawa.
Ba da ranka yi.
Albiya ku wallahi haka take.
Kai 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 ki ga. Kalli ba.
Gaskiya ƙawata, kin san wani abu? Kin ga Ahmed can rabon da mai magana kenan sati ɗaya.
Ke dai so kike ki ce min dan saboda shi kika zo wurin nan. Dan na tabbata in ba dan yana wurin nan, amma kuma kin san menene?
A'a.
Cikin wa'incan da suke buga ƙwallo, ina wancan farin, kalle shi ta.
Okay, na gan shi.
Dogon nan mai gemu.
Eh.
Wallahi ya fi iya ƙwallo, ya fi burge ni.
Gaskiya.
A gaskiya kwana kin kyasa.
Ta ɗasa. Ina ga ta ƙyasa.
Dalla kauce ki ba mutane wuri. To aka ce miki soyayya aka turo ni in yi a makaranta?
A'a, to gashi nan mana kina yabawa kina so.
A ke dai ki faɗi gaskiya, ta ɗasa ne fa ina jin.
Kin gani, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku ji, ni ba abin da iyayena suka turo ni in yi ba kenan.
A tana so ta ɗasa.
Ni karatu suka turo ni in yi, ni ba na son raina hankali.
Haka zai buga.
Mun gane kawai.
Kin ga, kin ga. La ina zuwa.
Duba dubi yanayina, komai ya canza min har can cikin rai ne, yaya zan yi ne? Soyayya ce take yawo.
Eh.
Ke na gode.
Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la. Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la.
Wai ƙawata, kin yi test ɗin Malam Sha'ibu kuwa?
Wallahi bai yi test ɗinsa ba.
To me yasa?
Ni yanzu ma tsoron haɗa ido biyu nake da shi.
A'a, kar ki damu, zan raka ki har ofis ɗinsa sai ki ba shi haƙuri. Yanzun nan ma in muka tashi daga nan sai in raka ki har ofis ɗinsa sai ki ba shi haƙuri.
To shikenan, ba matsala.
Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la. Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la. Duba dubi yanayina, komai ya canza min, har can cikin rai ne, yaya zan yi?
Ahmad. Ahmad. Ahmad.
Kamis.
Mutum me ke faruwa ne tun ɗazun na ga kowa ya samu ya kwanta, ni ma na kwanta, amma kuma yanzu kai baka samu ka kwanta ba. Tunanin me yake yi haka ne?
Wallahi Kamis, lafiya dai, amma ba lafiya ba.
Subhanallah. To me ke faruwa?
Wato Kamis, tunda muka samu matsala da Fatima kwana 2, ina cikin tashin hankali.
Subhanallah. Mutuwa ta yi ne koko me ya faru da ita?
Ba mutuwa ta yi ba, inda ɗan samu wani ɗan crisis ne. Yau wajen sati 2 kenan na kira ta waya ba ta yi ɗauka kuma ba ta kira ni.
Subhanallah. To kuma bisa billahi Ahmad, kan wata Fatima bisa billahi kuma ce kana ta nazari haka ka samu kai bacci. Hakan bai kamata ba gaskiya.
To ai Kamis, baka san wata ce Fatima waje na ba. Ni kaina ba haka na so ba.
To amma ni yanzu ma gane wata Fatima kake magana akai.
Ok, kai baka san Fatima ko?
To ai ka san duka yaushe na zo makarantar da zan dace na san kowa da kowa ba.
Za ka san Fatima. Na yarinyar da muna yin polo a cikin school.
Eh.
Kuɗin mu ya fita suna kallon mu haka?
Ai suna da yawa a ciki, suna da yawa. Ya yanayin ta yake?
Za ka ganta doguwa fara.
Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la.
Okay. Okay, na gane ta. Ita ne Fatima kenan?
Ai ita ce Fatima.
To kada ka damu yanzu insha Allah babu wanda zaka nema a cikin rayuwa a ce na kasa yin ƙoƙari a kansa. To yanzu me zai hana ka samu ka dan jetun koya yake in ya so sai in je in bata. To wataƙila za ta san da cewa lallai Hassan kana tare da ita.
Allah abokina.
Ba ka damuwa.
To shi kenan, wannan ma hikima ce.
Haba mutum ya to kai dariya mana.
Na gode sosai
Ai ba wannan ne ba wani abu wallahi ka samu kai bacci ka gane.
Ba da Insha Allah in na wannan zan kira ɗinka.
Gama jotin ka samu kai bacci. Ba damuwa. Ahmad.
Kamis.
Assalamu alaikum. Barka. Ya karatu. Kafin dai ce komai ga wannan.
Wani irin rainin hankali ne?
Ban gane rainin hankali ba.
Ok, na gane. Saboda shekaran jiya ne ko jiya ne kuna buga ƙwallo, ƙwallon ku ta fita daga raga, na zo na taimaka na miƙa maka, shine yau ka ƙara biyo ni da takardar soyayya.
Allah dakata da Allah malama da.
Dalla tsaya.
Allah malama dakata da Allah, dakata da Allah malama.
Na gane, na fahimta. An gaya maka abin da ya kawo ni makaranta kenan da zaka so ka zo miƙo min wani takarda. To bari ka ji in gaya maka, ni ba abin da iyayena suka turo ni in yi a makaranta ba kenan.
Kina saurare na? Da farko dai da fari ni aiko ni aka ni dan aiki ne a gurin ki. Aka ce in na zo in baki wani takardar. Amma kin tashi kin zo ki rufe ni da fada.
Ni za ka raina wa hankali? Kaiwa! Ta ya za ka miƙo min takarda ka ci ko ka ce min wani wai an aiko ka? Aka aiko ka a wanne gari?
Shin zaki ashan takardar ko baki ansa ba?
Zan ansa mana.
To ga ta.
Ai, Banza kawai.
Ni ki kawai ya gama takarda.
An yaga.
Wai shin me yake ɗauka kanki ne wai? Wai shin ke mutum ce ko dabba? Eh? Ban da ke mutum ce ba aure mata ta abin nan ba ta ke gaba ki ɗayan ki.
Subhanallah, me ke faruwa haka?
Ah, ka tattaka ni da ko baka ƙara yin mafarkin tattaka wata yarinya.
To da haka shi kenan fa.
Me haka da Allah?
Malam, babu ruwanka da Allah malam.
Ka san cewa
Babu ruwanka da Allah malam, cikin da Allah malam. A gaban ka taimun haka. A gaban ka taimun haka.
Kai haƙuri da mun mada ce ka zo ka biye mata bar sauransu wanda ka san a za zo ta ma ɗin kai haƙuri.
Ahmad. Kamis. Kamis lafiya?
Wai kamar ni wannan yarinyar? Kamar ni za ta sa hannu cikin bayyana jama'a ta kashe da mari?
Mari. Wace ce?
Idan baka mare ni, ni na mare ku.
Ah, sai kuma an zo ana
Wulaƙantattu irin ku, wa ki za a tsaya ya kula irin ku ƴaƴan matsiyata kawai.
Kairat, daga na baka sako ka bada ta ba Fatima sai ta mare ka?
Don haka babu abin da zai hana ban ramawa akan wani abin da aka yi mun. Kamar wani ta sa hannu a cikin bayyana jama'a ta kashe da mari a cikin mutane.
Kaga gani na baka sako ka bata. Wannan abu ya faru amma ta sanadiyata. Saboda haka yi haƙuri, za mu ga za mu zo al'amarin. Ka san an ce gaggawa aikin shaɗa, ka gani? Ka bi a hankali, insha Allah babu wanda zai gagara. Allah ya wuce zuciyarka abokina. Wannan abin sanadiyya ta ya same ka. Ka ji ko? Ka bari ko ba abin a hankali. Za mu ga da za mu shawo kan al'amarin. Yanzu bari in je in yi wanka.
Ok, gaggawa ke shaɗan. Bari in je kai wanka, dama kai na mama Allah ka bace tunda abin ne ya faru a kaina.
To ka yi haƙuri.
Na gode, akan haka abin ya faru.
Bari in je in yi wanka sai mu zo mu ga yadda za mu bullo al'amarin ko?
Hakan ma ya isa mu.
Kairat! Kairat! Kairat!
Na'am, mama.
Lafiya na ga kina ta wani suku-suku kwana biyu kamar an tsama kaza cikin ruwan zafi. Kin ma karya kuwa?
Mama, ba na jin yunwa.
Ban gane baki jin yunwa ba da safiyan nan.
Bari dai na zo ki ji wani abu.
Ok, to ina so in ji.
Duba dubi yanayi na, komai ya canza min har can cikin rai ne, yaya zan yi ne?
Ina sauraron ki.
Mama, Wani abu ne na yi a cikin makaranta wanda kuma ya zo ya dame ni.
Na'am.
Kwana biyun nan gaba ɗaya sai nake ji ba na jin daɗin jikina. Sai na ga idan na shiga makaranta kamar kowa kallo na yake akan abin da na aikata.
Ke ko wani irin aiki kika aikata haka wanda ya hana ki sakata a rayuwarki?
Mama, wani gayi na mara a makaranta.
Asha, abu bai yi daɗi ba. Ya za a yi ki mari wani bawa? Hmm? Abin da kika yi baki kyauta ba.
Na sani ne.
Ya kamata yanzu daga yanzu duk lokacin da kika yi sallah ki ɗaga hannuwa sama ki roƙi Allah gafara. Sannan kuma ki tabbatar da in kin koma makaranta kin nemi wannan yaro kin roƙe shi gafara. Saboda Allah baya so ka ci mutuncin wani bil'adama baka san irin baiwar da Allah ya yi mishi ba.
Haka ne mama, ni ma sai da na yi abin da dawo yana damuna kuma na san na yi laifi ban kyauta ba. Amma insha Allah zan je na ba shi haƙuri.
Ya kamata, gaskiya, ya kamata daga yau duk abin da zaki yi, ki ji tsoron Allah, kar ki walakanta wani kuma kar a walakanta ki. Ina fatan wannan ya zama miki darasi.
In Allah yadda zan je, bari na tashi na je na ɗan samu.
To shikenan.
Duba dubi yanayina, komai ya canza min. Har can cikin rai ne, yaya zan yi ne? Soyayya ce take yawo ga zuciya tana ciwo. Kullum ina ta
Ahmad, daman tun ɗazu.
Dakata Kairat. Ba wannan ta kawo ni wajenki ba. Na ma ga ƙwarin gwiwarki da kika tunkaro da wata magana. Abin da nake so da ki, ki je ki samu Kamis abokina, ki ba shi haƙuri kan abin da ya faru.
Amma Ahmad, Ahmad, ka tsaya mana ka saurare ni.
Ina jiki.
Haba Ahmad, me ya riban ka na rashin ka tsaya ka saurare ni? Sai ka ce ba musulmi ba? Ko Allah muna masa laifi, mu je mu nemi tubansa kuma ya yafe mana. Ya kamata ka tsaya ka saurari abin da na zo maka da shi. Domin kawo sasanci tsakanina da abokinka. Ni ma na yi nadaman abin da na masa. Ya kamata ka tsaya ka fahimce ni.
To na ji. Shi yasa ake so duk abin da za ka yi, ka fara yin tunani kafin ka aikata. Yanzu gashi kin dawo kina da dama. Wannan da ya riga ya wuce. Amma abin da nake so da ki, wannan umarni nake baki, ba wai shawara ba. Duk inda za ki ga Kamis, kin san da za ki ga shi. Saboda haka ki je ki neme shi, ki ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Ni kin ga tafiya ta.
Na san na aikata babban laifi. Amma Ahmad ya ban mamaki da irin wannan abin da ya
Ki ji tausayina, ki ji tausayina,